Alaikum warahmatullahi, barka da zuwa Na Gabas Global Ventures Channel, the global digital community da take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, za mu yi wa 'yan uwa bayani akan gaskiyar giveaway da ake gudanarwa na scan POAP QR code and claim POAP NFT mystery box da ake yi a Binance da kuma yadda ake yin sa, insha Allah. Wannan dai giveaway za mu ga gashi nan da yawa yanzu 'yan uwa suna ta yaɗa shi, musamman a cikin groups groups ɗinmu na WhatsApp, akan cewa mutum zai iya claiming idan ya yi clicking nan wurin. Sai dai kafin mu je ga yanda ake yin wannan claiming din, zamu nuna wa 'yan uwa bayanin abin da muka sani akan shi wannan giveaway already, insha Allah. Da farko dai, idan mutum ya dawo homepage na ita Binance account ɗin shi, akwai wuri da ake zuwa a duba kowanne irin event ko kuma activity da yake gudana a ita wannan Binance. Saboda haka mutum zai iya zuwa ya duba shi wannan activity. Idan ya zo ya clicking wurin more ɗin nan, da zaran ka yi clicking wannan wurin more, zai yi loading, zai buɗe maka, zai nuno maka nan wurin. Idan ka yi scrolling ƙasa, ka yi scrolling din shi, ka ja ƙasa, za ka ga akwai wannan wurin gift and campaign, wanda akwai wurin activities. Duk wani activities da ake gudanarwa, idan ka zo ka yi clicking nan wurin, za ka je ka gan shi. Saboda haka idan ka shigo, sai ka zo nan gurin explore the latest activities. Saboda haka sai ka je wurin wannan explore the latest activities din. Saboda haka za ka iya searching wannan activities din. To saboda haka yanzu za mu yi searching wannan POAP din mu gani, shin abu ne wanda ake gudanar da shi a Binance yanzu, ko kuma abu ne wanda aka riga da aka gama shi, ko kuwa dai ya abin yake? Saboda haka mu rubuta wannan POAP wanda aka ce ana badawa ita Binance. Saboda haka yanzu dai ga bayanai guda biyu da muka samu wanda announcement ne already ko kuma wasu activities da aka gudanar. Akwai na farko wanda ya faru, gashi nan, a 23 ga watan 3 2022, wanda mutum zai iya claiming wannan exclusive NFT reward din, amma during Binance Blockchain Week ne da aka yi a wannan 2022 din watan 3, wanda mutum zai aka ba da damar mutum zai iya claiming shi wannan POAP NFT din, wanda idan muka duba zamu ga attendees ne wanda suka attending wannan blockchain week din da aka yi, su ne kawai za su iya samun wannan NFT. Sannan kuma sai wannan shi ma wanda aka ce claim exclusive NFT reward during Paris Blockchain Week, wanda shi ma aka gudanar da shi. Shi kuma wannan ya faru ne a lokacin 11 ga wannan wata da muke ciki na April, wanda kuma idan muka duba za mu iya ganin kwanakin da aka bayar, shin kwana nawa ne, shin har yanzu ana kan yin shi ne ko kuwa? Idan muka yi clicking za mu ga bayanai akan shi wannan. Saboda haka gashi ya bude, za mu ga full details na bayani shi wannan activity din da aka gudanar. Saboda haka idan muka duba za mu ga cewa shi wannan abun an ba da dama ne za a yi shi daga ranar 13 ga watan 4 zuwa ranar 14 ga watan 3, wato kwana ɗaya ne kawai a tsakani. During wannan event din ne kawai aka bada dama, kuma is an exclusive gaskiya ga iya waɗanda suka zama attendee. Kamar yadda a nan gurin zamu ga cewa proof of attendance protocol NFT ne, wanda waɗanda suka yi attending su kaɗai za su iya scanning wannan QR code din su iya samun wannan NFT. To yanzu za mu koma zuwa ga shi wancan abin da ake gudanarwa domin mu gani shin wani sabo ne, wanda har yanzu dai Binance a wurin announcement ɗinsu babu shi gaskiya. Yanda kuma ake gudanar da shi shine zaka zo a nan sama, zaka ga wurin QR code. Sai dai idan Binance ɗinka ba updated version bace ba, kana da buƙatar ka yi updating version na ita Binance app ɗinka a cikin app Play Store ko kuma iOS, insha Allah. Saboda haka zaka yi clicking wannan wurin da muke gani na scanning QR code. Saboda haka idan kai scanning, sai ka ɗauko wannan QR code din. Mu yanzu kamar yadda na faɗa, an tuturo ta cikin groups groups na WhatsApp inda yan uwa suke ta ɗauka. Saboda haka zamu je mu duba kamar gata na gurin WhatsApp. In ka je za ka ga gata. Saboda haka idan ka yi clicking ɗinta, za ta buɗe maka. Idan ka yi clicking haka bata buɗe ba, za ka ƙara komawa ka ƙara ɗaukowa, insha Allah. Idan dai tana baka matsala har ta ɗauku, har ta yi maka scanning din. Saboda haka yanzu gashi ta yi mana scanning, tana loading. Saboda haka gashi ta bude. Saboda haka da zaran ta bude, za ka ga ta nuno maka wannan POAP mystery box. Saboda haka idan ka yi clicking wannan wurin go din, shine inda zaka iya zuwa ka yi claiming wannan NFT, wanda gashi nan inda suka yi magana akan shi. Sannan kuma sun ce, "Thank you for attending Rendezvous. A proof of attendance protocol POAP NFT mystery box will be given out to event attendee as verifiable proof of your attendance at the event." Saboda haka wannan muka duba gaskiya, kamar dai yadda muke ganin wannan bayanin QR code din na wani shi ma program ne wanda an ba ma an ba za a ba da NFT din ne ma waɗanda suka yi attending wannan program a matsayin proof na attendance ɗinsu, wanda mutum zai iya zuwa ya yi claiming ɗin shi. Saboda haka still yan uwa suna shiga suna yin claiming, wanda idan ka danna nan wurin claim, za a gani cewa sun nuna ma cewa "Reward have been fully redeemed." So reward have been fully redeemed, we don't know what they mean. Maybe reward have been fully redeemed, an riga da an yi redeeming din shi already, babu wani saura da zaka iya samu. Explore Binance NFT.
A nan wurin idan ka shiga Explore Binance NFT, zai kai ka zuwa ga wasu sababbin activities da ake gudanarwa a Binance NFT ne. Saboda haka wannan abu ne wanda gaskiya muna sa ran cewa is over. To amma dai we don't know. Wannan shine abin da yan uwa suke yi, suke sa ran cewa kamar zuwa gaba za su iya samun wani abu. To duk dai wanda yake da sa ran cewa zai iya samun wani abu, yana iya jarabawa insha Allah. Explore Binance NFT, idan ka yi exploring Binance NFT, zaka je NFT marketplace ta Binance, zaka ga duk wasu activities da ake gudanarwa da saye da sayarwa NFT, kamar yadda muka shayi wa yan uwa bayani akan abubuwa daban-daban a cikin ita wannan kasuwa ta NFT ta Binance. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin wannan channel tamu mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora.